To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu na wato yara na ƙarƙashin dai a dai birnin Shehun jihar Sokoton masu kallonmu. To, wannan mai wandon ruwan tsame-tsame shine Bahagon Zazu daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma wancan mai baƙin wandon wato shine kamar Shagon Manin Garkuwa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Su kuma wancan to, su ma gashi nan suna fafatawa. Mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa shine daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai gajeren wandon shine daga ɓangaren Gurmaɗa. To, dan ba dai biyu ake yi masu kallon mu lokaci ɗaya.
Masu ƙaunar mu ba waɗanda muke kallo ba. Dan har abada sauraron ɗan duniya burke kunnensa. To madambata ga iyayen gidanmu dai sun haɗu. Wanda ya yi abin arziki ya
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A ga mutum a bar mutum iya wa mutum sai Allah ya bada manzon Allah ta ce yawa da kabo. Ƙoli kai ma yaro ne fa to dare ke yi ku duba ku ga shi da saura. To waziri Allah ya haɗa mu da masoyan manzon Allah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, can dai an yi kisa masu kallon mu. Ɗan Jamus ɗin ya kashe shi Bagurmaɗan. To nan dai kuma gashi nan ana ta cin kunama kwaɗo tsakanin Bahagon Zazun da kuma Shagon Manin Garkuwan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wanga dai, da yanan dai ba shi zai yi da wanga ba. Wa zai yi da wanga? To shiga.
To masu kallon mu, aljanin Bahagon Mai Taɓara ne suke fafatawa kuma da shi da wato wallahi aljanin Bahagon Mai Taɓara dai wannan Bajamusan ya saka shi a rataya. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Mai kayan raɗa maji gudu sabon ɗan biki. Sabbi sai maka, sabbi sai maka.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na ɗan biki sannu da ya ga asha. Hauka ta shi
To masu kallon mu.
Sarkin noma da kyauta ne
To ga dai wannan wasa nan na waɗannan yara. To ga dai wannan wasa nan har yanzu dai masu kallon mu, mai bakin wandon dai shine daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai farin wandon shine daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan, wallahi ba gurma ɗan dai aljanin Bahagon Mai Taɓaran ya kora shi wannan bajamusan har cikin 'yan kallo gurin 'yan uwansa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an dai ƙara dawowa tsakanin. To masu kallon mu, wallahi ya dai ƙara kora shi wannan ba gurma ɗan har bayan fili, wallahi ya bi shi har bayan fili yana tuburbuɗarsa. Aljanin Bahagon Mai Taɓaran kenan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, wallahi ya halaka shi. Shegen yaro kenan shi ma, aljanin Bahagon Mai Taɓaran kenan. Shi wallahi ya halaka shi wannan ɗan Jamus ɗin masu kallon.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
Masu kallon mu, Hayatin Arewa kenan, Hayatu Muhammad. Shi ma wannan yaro ana mai lakabi da ɗan gado. So ga kuma Bahagon Washa nan an ɗauko waƙarsa. To da dukkan alamu Hayatin Arewan ya tari Bahagon Washan kuma ya ba shi damba masu kallonmu.
Bagobiri, ka san na Garba ni ba zan hoyan asali ne, ko ce ko ba ruwa muna iya shi.
Hayatin Arewa dai kenan.
Haba Hayatu, yanzu kai a inda, kai a shagon ɗan Jamilu, kai a dogon ɗan Jamilu, in kana shirawa ka shira, wallahi da duniya da lahira na Garba ba ta ɗaukar ɗauko. Mai gida Garzali. Na gode mai dubu dubu ba su ka biya Alhaji Sumar.
Hayatin Muhammad kenan ɗan Katsina masu kallon mu. Ga kuma wasa nan ya haɗu tsakanin Shaf Shaf da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoci.
Shaf Shaf dai shine daga ɓangaren Jamus. Mai bakin wandon kenan da safa a ƙafa masu kallon mu. Shine Shaf Shaf daga ɓangaren Jamus. Naziru wato ɗan ɓangaren ku ne. Ɗan ɓangaren ku ne. To, shi kuma Abba Shagon Bahagon Alkawojin shine mai wando ruwan yala yala ko jaja jaja daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To, Shaf Shaf ɗin gashi ne ya nema ya buɗe mai wuta. To, wallahi gashi ana cikura ma kuɗau. Shaf Shaf! Shaf Shaf ga dai wannan wasa nan. Wallahi tallahi Abban shi ma yana rama duka. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To, masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan. Kowa yana ƙoƙarin ya kai farmaki masu kallon mu. Wallahi Shaf Shaf ɗin ya kai duka, shi ma Abban ya kai duka masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi saura kaɗan su aika alƙalin wasa lahira. Wallahi alƙalin wasa saura kaɗan ya tafi lahira. Allah dai ya kiyaye shi. Wallahi Allah ya kiyaye shi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ci gaba da fafata shi tsakanin dai shi wato Shaf Shaf ɗin da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawojin wanda ake wa laƙabi da wato Badagwani masu kallon mu. Wallahi Shaf Shaf ɗin ya farmake shi, amma sai dai ya ƙi ba shi dama masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan. Abba ya kai mai farmaki, amma dai shi ma Shaf Shaf ɗin wallahi yana mai da tayi. To, wallahi sun dambata masu kallon mu.
Kai ayiku, kai sama za tuba. Gaya don ubanka sai na ɓace ka. Duk ƙaryan bago, duk gayon bago, duk damben bago. Sai ka ba shi zo.
To masu kallon mu, Garkuwan kurma ne nake ganin aka haɗa shi da ayi kullum ɗin masu
Ni dai na a tattara ni ka tsoro. Zaki za.
Nan kuma shagon fatalwan shagon Alabo ne da shi da wato autan Musan Alƙanin Bello wanda ake wa laƙabi da autan Musan Gyalange. To, ga dai wannan wasa nan. Wancan dai an fara cakuwa masu kallon mu dan babi ake yi. Nan kuma Bahagon Yalo ɗan zuri ne da kuma wato kamar shagon dogon Shaf Shaf. To masu kallon mu, duka dai dan bayan suna da kyau, amma dai wannan dai na ga an fi cakuwa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga bago. To, kowanne dai ana cin kunama kwaɗo masu kallon mu. Wallahi wancan dai ya fi kyau. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To, nan kuma autan Musan Alƙanin Bellon dai ake ƙara fafatawa da shi da autan wato shagon fatalwan shagon Alaban masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan. Shi dai fatalwan shagon Alabo jaki ne shaduka. Shi da wahala a bige shi, amma fa bai bigewa. Shi kuma autan Musan Alƙanin Bellon shi ne baki daga ɓangaren Jamus.
Eh, to ga dai wannan wasa nan. To wancan dai ya fi kyau na Bahagon Yalo ɗan Zuru. Bahagon Yalo ɗan Zuru za ta fi lahira masu kallon mu. Wallahi Bahagon Yalo ɗan Zuru, wallahi wannan ɗan Jamus ɗin yana nema ya buɗe mai wuta, yana nema ya buɗe mai wuta, yana nema ya buɗe mai wuta masu kallon mu. Allah ya kora shi a bayan fili. To ayya ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau dai shagon fatalwa wallahi. To masu kallon mu, nan kuma Fesal ne na dogon auta da ɗan dabar autar ɗan Bunza, duka dai damban ya ci kurkuɗe masu kallon mu. Wallahi Fesal na dogon autan dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato kudu, shi kuma ɗan dabar autar ɗan Bunzan shine mai wato daggirin ɗin wando da fari a jiki daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan shi ma masu kallon mu. To alƙalin wasan ya dawo da shi. Masu kallon mu, shi ma wancan wasa gashi nan duka dai an dawo tsakanin Yalo Bahagon Yalo ɗan Zurin mai ba masu kallon mu. Wallahi ɗan da ba auta ɗan Bunza ya ba da wa, gashi nan ya bashi lamani, amma dai Fesal ɗin ya ki. To an fara ba mana hankali masu kallon mu. Wallahi Yalo ɗan Zurin shi ma yana nema ya buɗewa wato wancan yaron ɗan ɓangaren Jamus ɗin wuta. To masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Alƙalin wasa ya raba wannan wasa masu kallon mu. Gashi nan kuma an dawo na Fesal na dogon autan da kuma ɗan dabar autan ɗan Bunzan. To masu kallon mu. Ɗan daba autan ɗan Bunza ya yi mangare, amma dai Fesal ɗin ya gano shi, wallahi ya ƙi sakin jikin shi da shi. To wallahi ɗan daba ya tafatsa mai hannu, sai dai Fesal ɗin ya cinye. Alƙalin wasa ya raba. To masu kallon mu, ga dai ɗan Bahagon Washa nan sun take sun raba rana da wato Hayatu Muhammad, Hayatin Arewa. Dukansu dai 'yan gado ne, kowa ya gaji dan ba masu kallon mu. Wato jihar Katsina da kuma jihar Kebbi ake fafata wannan wasa. Ɗan dogo-dogon dai shine Hayatin Arewan mai tiri kwata kenan. Gashi nan ya kai farmaki. Shine wato ɗan gidan Muhammadu ɗan Katsinawan Dukko, shi ma wato ya yi dambatu a lokacin wancan ƙarni da ya wuce masu kallon mu. Shi ma Bahagon Washan mahaifin nasa shi ma ya dambata a wancan ƙarnin ɗin. To yau kuma gashi nan duk sun gasa. To masu kallon mu, Washa ya buɗe wa Hayatun wuta, wallahi Hayatin ya mutu ya dawo. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Washan ya farmake shi, sai dai Hayatin wallahi ya tafi lu amma ya dawo.
Ɓangaren Jamus. To, ai tare.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Subhanallahi, ga sanan cikin lalura tsakanin washa haka nan.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan Hayatu.
Waɗi ka huta Hayatu, wallahi. Waɗi ka huta.
To wallahi ana dai bakacen 'yan banza.
Tsakanin Hayatu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ayya ayya ya masu kallon mu.
Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alƙamin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Dan dai Bahagon Washan ya hallaka Hayatin Arewan masu kallon mu.
Mu kan sai an ba mu.
Ga dai wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa tsakanin Dogon Alasan da kuma wato
Babu komi ban dai kashe. Aikin da mun kashe ne shi kenan.
Shagon Jirgi Bahago masu kallon mu. Mai koren wandon dai shine Shagon Jirgi Bahagon daga ɓangaren wai shine Dogon Alasan ɗin masu kallon mu daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai baƙin wandon shine Shagon Jirgi Bahagon daga ɓangaren wato Arewa Jamus kenan.
Washa ko da mun gare mata mai. Za mu shigo.
Ka samu, an baka ba da ba ba za ka samu ba. Sauraron ɗan duniya dai burge ɗin nasa.
Washa ko da mun gare mata mai.
An raba rana, mai rabo sai ka ɗauka. Amin, na gaya maka tun da
Mai zama mata ne na mata
To ga dai wannan wasa nan.
mai ƙara gudun doki mai sai dai almajiri, kai ma na ma.
ba ka sa saba bari. Ai washa ya riƙe gurmada, ya riƙe jamawa har da kudawa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai ma na ma.
Ga dai wannan wasa nan.
Ko da mun gare mata mai.
Ba a samu sai an waya ka nema.
Washa ko da mun
To Dogon Alasan yana nema ya farmaki shagon dai Jirgi Bahagon masu kallon mu.
Sabana ne ɗan ƙaura na gode, ɗan ƙaura na gode. Ƙarya Gusau take kuɗi na ƙaura.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A
To shagon jirgin ya farmaki, ayya ayya, wallahi shagon jirgi ya kai bugu, amma dai dukan ya so ya rinjaye shi.
na ji an ce ƙarya Gusau take kuɗi na ƙaura.
To gashi nan ana ƙara cakuwa. Ga dai wannan wasa nan, shagon Jirgi Bahago, shagon Jirgi Bahago, Dogon Alasan ya tamfatso shi ta ƙasa masu kallon mu, amma dai bai same shi a daidai ba, da sai dai ya ji garaya sama sama, amma dai shagon Jirgi Bahagon ɗan banza ne shi ma.
Hayatu ya ban tausayi. Ka garkuwa.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya haɗu tsakanin, to masu kallon mu, wallahi Dogon Cisco ne, tawagar Alhaji Tanko daraktan magina da kuma tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo masu kallon mu.
In ƙarya nake a tambayi alƙalan Bello.
Eh, mai jahulan shine Bahagon, wallahi Alin Tararan daga ɓangaren Jamus, mai baƙin wandon kuma shine Dogon Siskon daga ɓangaren kudu.
Shafa da mangare, Alhaji Usman Shaka.
To masu kallon mu, Dogon Sisko, Dogon Sisko ya farmake shi, ya ƙara farmakarsa sai dai ya riƙe shi. To masu kallon mu, gashi nan dai yana nema ya ƙwace, amma Bahagon Alin Tararan ya ƙi ba shi dama.
Na gode jikan firimiya na gode, babana Ibrahim.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ban sha wuya ba ga kyauta ya bani.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Garkuwa na Alhaji Inusa masu agogon hannu. Toke na ji kina kallo na, ni ba ni bige Hayatu ba. Iyakaci na waƙa na alifa da ɗaure hannu.
Kaina da ƙyar na tsira. Wallahi wannan hudda ba ta da daɗi masu kallon mu.
Komanda,
Wannan tsakiyar ta fi fa Legas nisa wallahi. Wallahi ta fi Legas nisa.
garkuwa ba hagon 'yan sanda.
To ga dai wannan wasa nan. Dogon Siskon da dai wato Bahagon Alin Tararan.
Ka ji waƙar tata.
To Dogon Sisko, Dogon Sisko, Dogon Sisko, Dogon Sisko, Dogon Sisko, Dogon Sisko masu kallon mu.
Baba Allah ya ce ba a yi tare a yi ƙoƙari.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ina ga ko kurma ina a kullum. Daga wannan damban sai damuwa. To, Dogon Sisko.
To masu kallon mu, ga
Dogon Sisko. Da ba a haka da kai wallahi. Da an fara faɗuwa za a yi wallahi ɗin.
to masu kallon mu, ga kuma haɗari na biyu nan da an ƙara dawowa tsakanin Jirgi Bahagon da Dogon Alasan ɗin.
Minti 2 Aminu zai biya 'yan kallo.
Masu kallon mu, tsakiyar nan fa ta fi Legas nisa ɗan ƙaniya.
Kai jirgi.
Wallahi to jirgi, wallahi jirgi masu kallon mu, jirgi fa shege ne, sai dai Dogon Alasan ɗin wallahi ɗan iskan yaro ne shi ma daga Lokobi.
Subhanallahi. Ga su nan cikin lalura wallahi. La ilaha illallah.
Eh, jirgi ga yana ya jirgi ya taɓa mai hannu.
La ilaha illallah.
Jirgi wallahi shege ne masu kallon mu.
Ba ya daɗi wallahi.
Jirgin fa jirgin ne bai jira sai dai cikin biyu ai ɗaya ko shi ko shi, gashi nan shi ma kamar jaki yake masu kallon mu.
Subhanallahi. Nan ne, nan ne wallahi. Faɗi ka huta jirgi.
Ga dai wannan wasa nan, Dogon Alasan ɗin da kuma shagon wato da shagon Jirgi Bahagon.
Ga su nan cikin lalura wallahi. Ga su nan.
Gashi na fa ana cikuna mako wallahi suna ba ka can yan banza. Wallahi ba ka can yan banza. Wallahi za ku ga kamar yana jugu masu kallon mu.
Jirgi wa ka huta wallahi.
Wallahi gashi na Dogon Alasan ɗin yana ne bura uban nan. Na gaya muku mahaukaci ne.
Shege ne kuma wallahi sai ya tafi lu kamar zai faɗi, sai ka to ya tsokane ka. Gashi kun gani ko? Kun gani ko masu kallon mu? Shegen yaro ne. To ga dai wannan wasa nan, dogon Alasan ɗin wallahi da jirgi ba hagon. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, dogon Alasan ɗin da jirgin, kowa fa ya gaji. Gashi nan yana mai haƙarƙari. Inna lillahi, ya ƙara ihu, ya kalli Firazan Tambuwal yana mai wasu ko turanci ne ba mu dai gane yaran ba. Kallon mu ga kuma wasa nan ya haɗu, babban wasa wanda kusan na biyu kenan ko na uku aka fafata tsakanin Garkuwan Kurma da kuma Ayi Kullum masu kallon mu. Garkuwan Kurman dai shine mai farar safa a ƙafa hagu da dama daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma Ayi Kullum ɗin shine ayya wallahi ya tafi ya dawo masu kallon mu. Garkuwan Kurma ya mai wata sata, saura kaɗan ya tsandare shi wallahi. To ga dai wannan wasa nan, tawagar Alhaji Inusa mai agogo ne da tawagar Alhaji Sani Germany, ko kuma tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari da tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo ake fafatawa. Shugabannin Jamus da Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya kenan. Masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, mai girma Yariman Hiliya da kai da Alhaji Bashir FKD, ga dai gwanayen naku nan kuma. Abubakar Kalambaina ake fafatawa da Alhaji Hali Kwastan. Ga dai wannan wasa nan, wallahi wannan wasa yana da kyawun kallo saboda kowa gwani ne a cikinsu. Ba mu dai san wasan ba, za mu dai bincika mu gani ko tsakaninsu akwai kisa. Alhaji Yusuf Yalo da kai da wato Alhaji
Da shi da ai kullum. Subhanallahi.
Sabiru Sada Bigi Sokoto, sarkin yaƙin ciyaman na Gurmaɗa, da kuma Alhaji Aminu Fansi, ga dai gwanin naku nan Garkuwan Kurma. A gago kai ma ga gwanin naka nan. To Alhaji Babangida Asaba a bari da kai da wato Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari, ga dai gwanin naka nan. Alhaji Dr. Babangida na Gurmaɗa na jihar Katsina, kai ma ga gwanin naka nan Garkuwan Kurma. Alhaji Nasiru Wamboyi, kai ma ga gwanin naka nan jihar Katsina kenan. Baba Sa'adu Mai Nato, Abu Sa'adu Mai Nato, kai ma ga gwanin naka nan Garkuwan Kurma. Ga dai wannan wasa nan, DPO kan giwa sarkin yamma kenan na jihar Katsina, kai ma ga gwanin naka nan Garkuwan Kurman. To Alhaji Sani Mai Gora Daura, kai ma ga gwanin naka nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To Naziru Farin Wake, kai ma ga gwanin naka nan a yi kullum ɗin. To Alhaji Murtala na garin Maraɗi, wallahi ga gwanin naka nan Garkuwan Kurma. Alhaji Murtala na garin Maraɗi kuma kai ma muna godiya. To masu kallon mu, ga dai shi nan ana bakatan 'yan banza, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu, wallahi komai na iya faruwa a yi kullum ɗin da Garkuwan Kurman. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah. Subhanallahi, ai kullum gana ana cin kuna ba kwardo babu daɗi.
To ga dai wannan wasa nan.
Duka wuta Allah ai kullum.
Ga dai wallahi Garkuwar Kurma yana ta farmaki a yi kullum ɗin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Garkuwar Kurma, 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 Garkuwar Kurma. Wallahi masu kallon mu, Garkuwar Kurma ya tuburbuɗi a yi kullum masu kallon mu. Ga dai Garkuwar Kurman nan ya gaji kamar ma ya ɗan sunkuya, ko ransa ne ya ɓaci masu kallon mu. To ga dai a yi kullum ɗin can kamar an ɗauke shi, An fita da shi ma bayan fili, ko ransa ne ya ɓace sakamakon bai ji daɗin damban ba masu kallon mu. To ga ayi kullum ɗin nan dai ya ja shi tsakiyar fili, ya ja garkuwar kurman masu kallon mu, amma dai ga wato garkuwan gurma ɗan nan ya zo ya ce dare ya yi.